الله أكبر، الله أكبر.
Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta gaishe cikin tsafta, sai ku bi mu girki na sarauniya. Girki na sarauniya, baiwa sai dai ta ga cikin tsafta, sai ku bi ni girki na sarauniya. Shin ina kuke ne? Sai ku bi ni girki na sarauniya.
Girkin sarauniya.
Girkin sarauniya! Girkin sarauniya! A shigo, a shigo, a shigo! Sannun ku da zuwa, a shigo, a shigo, a shigo, a shigo!
Muna wa baƙuwanmu maraba da zuwa wannan gawurtaccen shiri namu, wato zauren girkin sarauniya. Baƙuwanmu, barkanmu da zuwa.
Barka da warhaka.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya aka baro su?
Lafiya ƙalau.
Kai, amma you look masha Allah.
Thank you. Na gode.
Beautiful. In ji 'yan Indiya. Yawwa, kafin nan aikin da zaki fara mana shine yanzu zaki zaƙulo mana lambobin da za su fafata a wannan sashinmu na wasanni, wato lambobi guda biyar.
Masha Allah. Tom.
Yanzu zaki kira mana lambobi. Kowa yana da lambar shi a hannun shi. Duk lambar da kika gani kawai ki kira.
Tom.
Me kika ɗauko mana?
Number 4.
To yanzu Hajiya Husna ta ɗauko mana number 4. Number 4. Yawwa, ta ɗauko mana lamba ta biyu, wato number 2. Yawwa, sa'annan ta zaƙulo mana number 6. Yawwa, sa'annan ta zaƙulo mana namba na 7. Yawwa, sa'annan ta zaƙulo mana namba na 10. To Hajiya Husna, mun gode da kasancewa tare da mu. Yanzu zan bar ku da abokin aikina, wato Abbas Sadiq, a sashinmu na wasanni. Yanzu za mu garzaya ɗakin dahuwa domin mu leƙa kicin mu ga me za mu aiwatar. Ku kasance tare da mu. Girkin sarauniya!
Girkin sarauniya.
Kowane lokaci kana tare da Maltina. Ramadan Kareem. Maltina ɗanɗano da ni'ima ga kowa.
Barkanmu da dawowa.
Sarauniya Asma'u, sarauniya Arewa, barkanki da shigowa lafiya, takawanki lafiya, barkanki da zuwa sarauniya. Yan sarki jikan sarki, yan sarki jikan sarki, mijinki sarki, ɗanki sarki, lafiya sarauniya, lafiya, zaunawanki lafiya sarauniya. Allah ya sa ki gama lafiya sarauniya, lafiya sarauniya Asma'u, lafiya Asma'u, Allah ya taimake ki, Allah ya taya ki riko, Allah ya sa ki gama lafiya sarauniya, lafiya sarauniya, sai kira na gaishe ki sarauniya, lafiya, lafiya, zaunawanki lafiya sarauniya,
Jama'a, wannan zaure namu na Girkin Sarauniya tare da baƙuwarmu kyakkyawa jaruma, ko ma dai wace ce, za mu ji daga gare ta. Baƙuwa, barkanki da zuwa.
Yauwa, barka da warhaka.
Yauwa, gashi kin zo, gashi zaki mana girki. Yau me za mu ci ne?
Yau za mu yi ɗan wake.
Ɗan wake? A wace ƙasa aka samo ɗan wake kuma?
Ɗan wake an samo ta ne a arewacin Najeriya, musamman ma ƙasar mu ta gargajiya.
Ok, ƙasar mu ta gado kenan, wato Najeriya ko? To kun dai ji daga bakin baƙuwar mu.
Gaskiya ne.
To bari mu je mu ga idan za a yi ɗan wake me ake buƙata?
Eh to, ga su nan dai, ana buƙatar fulawa.
Ko ɗauko ɗauko mu gani.
To masha Allah.
To ki nuna musu. Kin ga za mu samu fulawa mu kenan a gefe, da kuma me? Da kuka.
Eh, Sai kuka da za a haɗa.
Ko? Ehe. Da kuma me?
To dama kowa ya san in za a yi ɗan wake ana haɗa mishi da kanwa.
Yawwa, kanwa kenan.
Saboda yanda zai fitar da
To mu ma ga kanwar mu nan.
Haka ne.
Yawwa, sai me muke buƙata?
To ga man gyaɗan mu. Dama kowa ya san idan za a yi ɗan wake ana buƙatar man gyaɗa.
Yawwa. Ok. To yanzu za mu ci ɗan waken mu, za mu ci shi ne da mai da yaji ko da sauce za mu ci shi?
A'a, kin san abin ya danganta.
To.
Akwai wanda suna cin ɗan wake dan su ƙoshi. So mu ba wai za mu yi ɗan wake dan mu ƙoshi ba ne.
Yawwa. Ehe.
Za mu yi ɗan wake da muna da sinadaran da za su ƙara mana ƙarfi a jikinmu.
Ƙarfi. Ehe.
Kamar yanzu a ce karas ɗin nan, kin ga yana ƙara ƙarfin ido. Ga albasa mu, kowa ya san albasa a jikin ɗan adam, shi ma yana ƙara ƙarfin ido.
Ɗan adam. Gaskiya ne.
Sannan ga hantar mu.
Ehe.
Shi ma kowa ya san hanta me yake ƙara, yana ƙara ƙarfi a jiki.
Wow, kenan kidney sauce za mu ci kenan. Za mu ci ɗan wake da miyan hanta.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda haka jama'a, bari mu karɓo wannan saƙo, kafin nan ku zama cikin shiri. To kamar da muka ce muku, muna yin abincin namu na gida Najeriya da na ƙasashen ƙetare. To yau ma za mu haɗa na ƙasashen ƙetare, wato za mu sha shayi na'ana'a. Kun gan shi, gashi nan, ga abin da ake yi na'ana'an mu. Sa'annan kuma muna tare da lemon mu ko?
Shi ma wanda za a matsa.
Sa'annan kuma wanda za a matsa a cikin na'ana'a.
Ga tare da sigan mu.
Sannan kuma ga shuga ɗinmu za mu sa da shi. Saboda haka bari mu fara aiki gadan-gadan.
Girkin Sarauniya.
Ni abin da yake gaban mu, ko ba haka ba ne? Kin ga wannan gana kina na Maltina ne, sai ki saka.
To shi To shi kenan.
Ni ma bari in ɗauko nawa. Kuma kin ga mun yi kyau. Rigar ta yi mana kyau.
Ko?
Bismillah. Sai mu kunna gas ɗinmu kenan ko? Kamar da kuke gani, hanwan jiƙa ta ake, ba da ruwa ake kwaɓawa ba.
Kanwan mu yayi. Ki ƙara Eh, to ki Ƙara ruwan.
Wannan ya isa? Ko a ƙara ruwan? Kin ga da ruwan mu ya ɗanyi, sai a kwaɓa shi da ruwan, ko ba a kwaɓa da ruwan ɗumi ne?
A'a, ko da ruwan sanyi da ruwan ɗumi duka ana kwaɓawa. Gashi nan za mu fara kwaɓa ɗan waken mu. Masu kallon mu, yanzu za mu fara jefa ɗan waken mu. Bismillah. Manya zan jefa ko ƙanana?
Ɗan jefa su 'yan madaidaita haka ko? Inda za su yi mana daɗin ci domin buɗe baki tare da ku 'yan kallo. Kamar yadda kuke kallo dai, ga mu da jarumarmu, wato Hajiya Husna. Hajiya Husna, don Allah ko za ki mana ƙarin bayani da jan kunne a kan masu gaba da 'yan uwansu?
Na'am. Eh to gaskiya ne.
Musamman ma na wannan wata na azumin Ramadana.
Haka ne. Na san masu kallo na kowa ya san gaba a musulunci haramun ne, ba ma watan azumi ba, ko ba ma watan azumi ba an san gaba bai da kyau.
Gaskiya ne.
Yauwa, kamar yadda Allah da manzon shi ya mana hani da shi, gaba haramun ne.
Gaskiya ne.
Kuma ko ba a watan Ramadan ba an san da cewa duk wanda yake gaba an ce ibadan shi ma ba zai ansa ba.
Kai Allah sarki.
To balantana ka bari kana gaba ka shigo watan Ramadan, wata mai albarka, watan yafiya wanda aka ce duk abin da kai lada ne.
Watan yafiya. To musamman ma kai bawa da kake so Allah Ya gafarta ma zunubanka da ka ɗauka kusan shekara ɗaya. Ta yaya za ka kasance kana gaba da ɗan uwanka musulmi? Kai ma ba kana so Allah ya gafarta maka. To ta yaya za ka tsaya kai kuma ka ƙullaci wani a cikin ranka? Babu kyau. Gaba haramun ne.
Gaskiya gaba haramun ne.
A daina, babu kyau.
Sosai kuwa.
Kamar yadda kuke da kallo dai, ga ɗan waken mu nan yana ta ɓararraka, yana ta tausa, yana ta dahuwa. Ku za kasance cikin shiri domin cin ƙayataccen girkin baƙuwarmu, kyakkyawarmu, jarumanmu a Kannywood, wato Hajiya Husna Annuri, domin cin girkinta mai buɗe baki tare da ku.
Girkin Sarauniya.
Wato wannan shine na ala girkinmu na ƙasar maƙotanmu kenan. Kamar yadda kuke gani, ga tukunyar sauce ɗinmu a kusa da mu.
Masha Allah.
Sai kuma an yi ake da buƙata.
To farko dai muna da buƙatar man gyaɗa.
Ga man gyaɗan mu a gefe kamar yadda kuke gani.
Masha Allah. Sannan dama ga sinadaran mu.
Sannan kuma sai Ga sinadaran mu a gefe.
Sinadaran mu nan a gefe. To masha Allah.
Ga Ga hantan mu.
Ga hantan mu.
Girkin Sarauniya.
Yawwa, kamar yadda kuke gani. Kafin ya ƙarisa, ga lemonmu a gefe domin shan na'ana'a.
To masu kallon mu, gashi nan za mu nuna muku yanda idan muka zo shan na'ana'an mu tare da yanda za mu matsa lemon mu. Yanzu za mu yanka ne, za mu ajiye shi daidai da mun zo shan na'ana'an mu, lokacin za mu matsa mu sha abin mu mai daɗi. To miyan santsin mu ya kammala.
To yayi.
To masha Allah.
Sai mu ga cokalin mu.
Ga dai shi na miyan mu ya kammala. Yanzu za mu sauke, za mu juye insha Allah.
Yanzu za mu iya kashe gas ɗin mu kenan.
Eh, za ki iya kashe mana gas. To masha Allah. Ga miyan mu dai kuna kallo ya kammala, yanzu za mu juye shi.
Girkin Sarauniya.
Kowane lokaci kana tare da Maltina. Ramadan Kareem. Maltina, ɗanɗano da ni'ima ga kowa.
Barkanmu da dawowa.
Marabanmu da zuwa sashen farko a wannan rukuni. Rukunin ko ba wani rukuni ba ne illa na gasa. Tare da ni akwai mutane biyar, a cikinsu guda biyu za su koma ruwa, guda uku kuma za su tsallake. Wataƙila kuma guda biyu za su tsallake, guda uku su koma ruwa, inda za mu shiga akwatin tambaya. Amma kafin nan, bari mu sau mu sani, shin da wane ne da wacece da wacece da wane ne ma suka fito a cikin wa'anda za a yi wa tambayoyi? Za mu fara daga kanka. Ya sunanka?
Honorable Bishan.
Honorable Bishan.
Happy Timothy.
Happy Timothy, sai wace ce?
Mary Zakaria.
Mary Zakariya, sai wa? Ahmed Nuhu, sai wa kuma? Aisha Sarki. Da Allah jama'a tafa musu. To, tambayan sashen farko na wannan rukuni shine, zan fara daga kanka. Kowa ya san state and capital. Lagos, Yobe, Adamawa.
Adamawa, Yola.
Tafa mata. Plateau.
Jos.
Tafa mishi. Benue. Tafa mata. To, kamar yadda muka saba, mutane uku da suka haye wannan mataki na farko za mu wuce da su zuwa ga mataki na biyu, inda za su amsa tambayoyi. A biyo mu cikin akwatin amsa tambayoyi a ga yadda za mu fafata da wa'annan bayin Allah guda uku. Wataƙila a cikinsu akwai wanda zai ci bajimin ragon nan. Wataƙila kuma a cikinsu akwai wa'anda za su ci sauran kyaututtuka da Maltina ta tanada domin ku a cikin wannan shiri na Girkin Sarauniya. A biyo mu.
Girkin Sarauniya.
Marabanmu da saduwa da ku a daidai inda za a amsa mana tambayoyi. Har yanzu kuna tare da ni Abbas Sadiq tare da Sarauniya Hani a cikin shirin Girkin Sarauniya wanda Maltina ta ɗauki nauyin kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara amsa tambayoyi. Za ki gaya mana sunanki, sai ki ɗauki namba guda ɗaya a cikin nambobi daga 1 zuwa 5 ki amsa mana. Menene sunanki?
Mary Zakaria.
Mary Zakariya. Za ki amsa mana namba guda ɗaya a cikin nambobi biyar, saboda haka ki ɗauki daga 1 zuwa 5.
Na ɗauki namba 2.
Kin ɗauki namba ta biyu. Tambaya ta biyu tana cewa, menene taken Maltina?
Taken Maltina yana kara jini.
Sakan 30 ɗinki ya gushe. Ya sunanki?
Aisha Sarki.
Wannan tambaya ta zo miki a matsayin bonus. Idan kika amsa ta, za ki samu maki 5. Menene taken Maltina?
Share happiness.
To, a tafa mata. Aisha, kina da maki 5. Wanda a daidai wannan lokaci ke ma kina da daman da za ki ɗauki namba daga 1 zuwa 5 a yi miki tambaya. In har kin amsa tambayar, kina da maki 10. Wace namba kika ɗauka?
Namba 1.
Namba 1. Namba 1, tambayar na cewa, menene sunan baƙuwarmu ta yau? Sakan 30 ɗinki ya gushe. Ya sunanka?
Sunana Ahmad Nuhu.
Ahmad Nuhu. Idan ka amsa tambayar Aisha, kana da maki 5.
Sunanta Husna Annuri.
To, ku tafa mishi. Kai ma kana da maki 5 a matsayin bonus wanda ka samu daga tambayar da ka amsa ta Aisha.
Na ɗauki namba na huɗu.
Namba ta huɗu. Tambayar namba ta huɗu shine, menene sunan gwamnan jihar Kano?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ya samu?
Ya samu.
To, a tafa mishi. Ka samu maki 10. Idan aka hada da maki 5 ɗin da ka samu na bonus, kana da maki 15, yayin da Aisha tana da maki 5, ita ma tana da maki 5. Haka ne? To, da Allah a tafa musu. Ahmad Nuhu yana da maki 15. Maki 10 na amsa tambayarsa, sannan maki 5 na amsa bonus ɗin da ya yi na Aisha. Aisha tana da maki 5 a amsa bonus ɗin da ta yi na tambayar da aka yi wa Mary. Sannan kuma Mary ba ta da ko maki. Don Allah a tafa musu. Kar ki matsa ko ina, kar ka matsa ko ina, kar ku matsa ko ina. Ku biyo mu inda za mu je Wheel of Happiness na Maltina. Zai waina taya da hannunsa ya ɗauki abin da Allah ya basa. Mu kuma a matsayinmu na wakilai za mu ɗauka mu miƙa masa A madadin Maltina.
Girkin Sarauniya.
Kowane lokaci kana tare da Maltina. Ramadan Kareem. Maltina, ɗanɗano da ni'ima ga kowa.
Sarauniya.
Ahmad Nuhu, ga ka ga Maltina Wheel of Happiness. Za ka waina mana wannan taya. Idan ka waina, duka abin da Allah ya baka za mu ɗauka mu baka a madadin Maltina. Bismillah. Ya ɗaukan ma kansa daddumar sallah. Ina mai miƙa maka wannan a madadin Maltina. Da fatan za ka yi sharing happiness kai ma a yayin sallarka da wannan daddumar ta sallah. Da Allah ta ma Maltina. Muna taya ka murna.
Na gode, Maltina.
Yawwa. Mun san ba za ka rasa abin da za ka gaya wa Maltina ba.
Abin da zan ce a nan shine na gode, Maltina, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kamfani.
Amin, amin, amin. Da Allah ku tafa mishi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai aiki na musamman wadda baƙuwanmu a yau za ta zo domin ta taya mu yi. Don Allah a tafa ma Husna. Na san tun da kika shigo cikin wannan dandali kin ƙarewa kowa kallo, sun ga kike ma kina girki. Saboda haka muna so ki duba a cikinsu wanda kika ga hazaƙarsa ta yi ko hazaƙarta ta miki, ko yanayin shiga ko yanayin murmushi. Kawai ki duba mutum ɗaya ko mace ɗaya wacce ta burge ki ko wanda ya burge ki, ki mai kyauta.
Wancan mama na ɗin. Ga ta can, wancan mai Eh.
Wacce take zaune a baya da gyale ruwan hoda?
Eh.
Da Allah a tafa mata. To, mama, na ji daɗin fitowanki domin kuwa kin fito da kuzarinki. Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amin. Masha Allah.
Mun san ba za ki rasa abin da za ki ce wa Maltina ba.
Ba zan rasa ba, ba abin da zan ce ma kamfanin Maltina nan. Wannan a cikin wannan lokacin da muke sai godiya, kuma Allah sa kamfanin nan ta ci gaba da haka din.
Amin.
Inda aka fitar, Allah mai da dubinsa.
Amin. A daidai wannan lokaci ita ma zan so ta taka da takun ƙasaita ta koma wurin zamanta. Don Allah jama'a tafa mata. Masha Allah, dama idan ka ji an ce Maltina, ɗaya sunan shine share happiness, kuma ana ta sharing ɗin happiness tare da wannan mutane. Dalilin kenan da kuka gani ma baki na har kunne an yi sharing ɗin happiness da ni. Jama'a, yanzu fa aka fara, don ko yanzu ma aka fara. Ku biyo mu zuwa ga rukuni na gaba magani shin me Maltina ta ƙara tanadar mana.
Girkin Sarauniya.
Kowane lokaci kana tare da Maltina. Ramadan Kareem. Maltina, ɗanɗano da ni'ima ga kowa.
Sarauniya.
Madalla da kasancewa tare da mu a wannan ɓangare na buɗe baki, wanda za mu buɗe baki tare da ku da kuma Yaya Abbas. Haka ne, Yaya Abbas?
A ƙwarai kuwa. Za mu ɗanɗana abincin Husna mu ji yau Husna ta mana ɗan wake da wani sauce ne ma?
Liver sauce.
Liver sauce.
Miyan hanta kenan.
Ni ƙanshin ya dame ni tuntuni, ina ta haɗiyan yawu. Yanzu dai yi serving ɗin mu tukunna daga farko.
A fara yi kafin mu yi ma 'yan kallo bayani kenan.
Wani ga bayani.
To farko dai bari mu fara shan wato shayin nan.
Bayani.
Ka san mun yi yau fa mun yi shayin Larabawa.
A har da shayin na'ana'a, har da shayin na'ana'a.
Na'ana'a.
Na ji ƙanshin shi ba.
Na'ana'a. Yawwa, yawwa.
Ainun ne,
Yawwa, bismillah.
Yawwa, da a cikin Maltina Magic Mug ake zubawa, shi kuma yanzu zai fara canja kala, kuna ganin
Wato mu yanzu Maltinan mu za ta bayyana a nan.
shi. Ya fara canja kala, za ku gan shi yana komawa hasken yana yin fari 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 fari. Kun gani? Kun gani? Maltina Magic Mug kenan. Allah ya sa ku dinga shigowa cikin wannan dandali domin ku dinga samun su, muna ba ku su kyauta. Kun gani? Yana juyawa, yana zama fari, yana zama fari, yana zama fari.
Gashi nan fa.
Sai addu'an nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yi.
Eh, wato dhahaba zama'u wa bitallatil uruqu wa sawatil ajra insha Allah.
Eh,
Bismillahir rahmanir
Sarauniya.
Duka kayayyakin marmari da aka ci yana da kyau a dinga buɗe baki da su, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk su aka haɗa aka yi wannan Maltina ɗin. Za ku iya bibiyan wannan shiri ta shafukanmu na yanan gizo-gizo. A nan za ku amsa mana amsoshin, kuma dukkanin kyaututtuka da kuka samu za ku samu kyaututtukanku.
Yawwa.
Idan kuka duba akwatunan talabijin ɗinku, za ku ga tambayoyin suna rolling. Wanda suke bin shafukanmu na Instagram
Girkin Sarauniya
za su je can su ansa. Sannan kuma a bi mu a YouTube channel ɗinmu, wato Ɗan TV.
channel mai suna Ɗan Hausawa TV.
A danna subscribe, a danna ƙararrawa, domin duk lokacin da aka yi sabon shiri ku gani, ku je ku ansa kuma ku samu kyaututtukan.
Eh, wannan insha Allah wannan shine.
To da wannan ne muke cewa mun gode, domin kuwa wannan shiri namu ya zo kusan ƙarshe.
Kafin nan ba mu ci ɗan waken mu ba.
To ai sai abin nan.
Yawwa.
Nake ta cewa ɗan waken nan, ɗan wake.
Na ƙosa in ci girkin wannan baƙuwa tamu. Ka san tun muna wurin dahuwa hankali na yake kan ɗan waken nan, ya za a yi a ci shi.
Ni nawa ya ishe ni.
Ya ishe ka haka? Shi kenan. Ni ma gashi nan zan zuba nawa. Godiya ta musamman
ga wanda yake tsara min wannan suturu da nake sakawa, wato Muktar Mai Yadi @MaiYadi.
Ni ma haka. To madalla, da haka ne muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, wato Girkin Sarauniya. Ku tara tare da mu, da ni da ku, wato Hanna S. Usman, wacce aka fi sani da Hanisu. Na gode, Ramadan Karim.
Sunana Abbas Sadiq. Sai wani mako idan Allah ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na Girkin Sarauniya.
Mun gode.